Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila ta shiga rana ta biyu da ci gaba da hare-haren bama-bamai a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗage takunkumin da ta sanya akan makaman da ake kaiwa gwamnatin Somaliya fiye da shekaru 30 da suka gabata. Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya mayar da martani akan zargin da ministan harkokin wajen Najeriya ya yi cewa sojojin Nijar tamkar ba su shirya sulhu da ƙungiyar ECOWAS ba.
Duk irin wannan kalamomin da yake tafiyar da su, kalamomi ne wanda Faransa take furtawa, shine yake aiki da su. Ba darajar mutumin Nijeriya ba ne ya riƙa bin irin wannan kalamomi. Kuma in kusanci ne ma, nike tsammani mun hiku kusanci da su, ba su ba suka rene mu. Yanzu kallo ya koma wajen Najeriya.
A Najeriya kuwa, 'yan dako a jihar Kano ne suka koka akan kuɗin ladan dakon da ake basu.
A yanayin wannan aiki namu da muke dai kusan shekara 10 baya ba, farashin da ake biyan mu shi har yanzu shi haka ake biyan. Za a kuɗin ba sa iya isar mutum ya gudanar da al'amuran da yake ko a baya ma, to barantana yanzu wannan yanayi da ake ciki.
Fi sabilillahi, yadda komai yake tashin farashi, ya kamata a ce mu ma leburori an ƙara mana wannan harka.
To duk dai a cikin shirin za ku ji ƙarin bayanin da hukumomin lafiya a Najeriya suka yi, inda suka ce suna aiki domin kawo tsarin da zai magance yawan ficewar ma'aikatan lafiya zuwa wasu ƙasashen duniya. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Isra'ila ta shiga rana ta biyu da ci gaba da sabbin hare-haren bama-bamai a Gaza, inda rahotanni ke cewa ana ganin baƙin hayaƙi a sararin samaniyar yankin. Mai magana da yawon rundunar sojin Isra'ila ya ce a yanzu suna kai wa Hamas hari ta ko'ina a zirin Gaza. Wasu rahotanni da suka fito a daren jiya Juma'a daga Khan Yunus a kudancin Gazan na cewa ana kai munanan hare-hare a wajen. Hukumomin lafiya na Falasɗina sun ce an kashe mutane fiye da 180 a hare-hare ta saman da aka kai a jiya Juma'a. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gargaɗi akan taɓa fararen hula. Isra'ila ta ce ba za ta sabunta takardar izinin shigar babbar jami'ar ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa Gaza da kuma yamma da kogin Jordan ba. A watan da ya gabata ne ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta zargi wato Lynn Hastings da nuna son kai, zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da shi. Mai magana da majalisar Stéphane Dujarric ya ce sakatare janar na majalisar na da cikakken ƙwarin gwiwa akan Miss Hastings akan abin da ya kira duk wani ƙalubalen aiki. Ya ce akwai barazanar da aka riƙa yi mata wanda kuma ba za a amince da ita ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗage takunkumin da ta sanya akan makaman da ake kaiwa gwamnatin Somaliya fiye da shekaru 30 da suka gabata. Kwamitin tsaro na majalisar ya amince da wani daftari na Birtaniya wanda zai bayar da damar a samar da makamai ga Somaliya domin taimaka mata kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga da suka addabi ƙasar tsawon shekaru, wato shekara da shekaru, wanda suka haɗa da ayyukan masu iƙirarin jihadi da kuma na ƙungiyar Al-Shabaab.
A total arms embargo had been in effect since 1990.
Wakilin BBC ce tun a shekarar 1992 aka haramta shigar da makamai kwata-kwata zuwa ƙasar bayan da aka rusa gwamnatin tarayyar ƙasar, abin da ya janyo ƙasar ta faɗa cikin yaƙin basasa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar kawo ƙarshen ƙudurinsa na taimakawa Sudan dawowa kan turbar dimokuraɗiyya daga ranar Lahadi, bayan buƙatar hakan daga gwamnatin Khartoum wanda ta yi a watan da ya wuce. Sudan dai ta faɗa cikin yaƙin basasa tsawon watanni 7 tsakanin wato inda ake faɗa tsakanin sojojin gwamnati da kuma na dakarun RSF. Dangantaka tsakanin gwamnatin Sudan da Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙara tsami, sannan kuma kwamitin tsaron na majalisar na aiki a ƙasa ne tare da amincewarta.
Rights groups have urged the UN to find a way to protect civilians.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyoyin agaji sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta wato da ta lalubo hanyar da za a kare fararen hula da kuma tabbatar da ba a cin zarafin su. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanya hannu kan wata doka da za ta bayar da damar ƙara yawan mutane a cikin rundunar sojin ƙasar da kashi 15 cikin 100. Ma'aikatar harkokin tsaron ƙasar ta ce za a ƙara yawan sojojin ne saboda faɗaɗar da aka samu a ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma irin ƙaruwar barazanar da Rasha ke fuskanta sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. Shi ma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce akwai buƙatar sauye-sauye a tsarin tsaron ƙasarsa bayan sanarwar Rasha na ƙara yawan sojojinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Gaza, inda hukumomin lafiya na Falasɗinawa suka ce sama da mutum 180 aka kashe a sabbin hare-haren da Isra'ila ta kaddamar bayan an kasa tsawaita tsagaita wuta. Isra'ila ta tabbatar da kai hare-hare kan mayaƙan Hamas a faɗin Gaza, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake yin gargaɗi game da fuskantar bala'in jin ƙai. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Isra'ila ta daɗe tana gargaɗin zuwan wannan lokaci. Ta ce jiragen yakinta sun kai hari kan wurare 200 a faɗin zirin Gaza. Hukumomin lafiya na Falasɗinawa kuma sun ce sama da mutum 170 Isra'ila ta kashe a hare-haren ranar Juma'a. Yara sun sake kasancewa cikin waɗanda aka kashe da kuma jikkatawa. Asibitoci tuni suka cika makil cike da rudani. Isra'ila ta yi lugudan bama-bamai a Khan Yunis. A karon farko a mako ɗaya an dakatar da kai kayan agaji. Isra'ila da Hamas dukkaninsu sun zargi juna da karya sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta, inda fatan tsawaita tsagaita wutar ya buwaya kamar yadda Qatar mai shiga tsakani ta bayyana. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya zargi Hamas da sake barkewar yakin. Amma Osama Hamdan, mamba a ƙungiyar ta Hamas a Lebanon, ya ce Isra'ila ta yi watsi da tsawaita tsagaita wutar ne saboda ba ta cikin tsarin manufarta.
The people who came from Gaza, they have talked to the families, how they were treated in
Ya ce mutanen da aka saki daga Gaza sun faɗi yadda aka kula da su, an mutunta su. Babu wata wahala da suka sha, kuma wannan ya ƙaryata ikirarin Isra'ila, kuma duk abin da aka gabatar ta yi watsi da su.
And all those ideas were rejected by the Israelis.
Isra'ila dai ta daɗe tana nanata cewa yakin bai ƙare ba, kuma ko a saƙon da gwamnatin ƙasar ta wallafa ta WhatsApp bayan sake farwa Gaza, ta ce manufarta shine sakin waɗanda aka kama da murƙushe Hamas tare da tabbatar da kawar da duk wata barazanar Gaza ga Isra'ila.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ce suna aiki domin kawo tsarin da zai magance yawan ficewar ma'aikatan lafiya na ƙasar zuwa wasu ƙasashen duniya. Wani lamari da ke haifar da cikas ga harkokin kula da lafiya a Najeriya. Babban magatakardar hukumar kula da aikin jinya da ungozoma a Najeriya, Dr. Faruk Umar Abubakar Wurno, shi ne bayyana haka yayin wata ziyarar aiki ta yini 4 da ya kai hukumar kula da aikin jinya ta Burtaniya don tattauna hanyoyin inganta horo da aikin jinya. Dr. Faruk ya kuma ce ziyarar ta taɓo batun yadda Najeriya za ta ci gajiyar ma'aikatar jinyar ta da ke Birtaniya da yadda za a haɓaka aikin ungozoma a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Nabeela Mukhtar Uba ta wayar tarho.
Na zo wannan birnin London, na je kuma da ke kula da a ma'aikatan jinya da ungozoma ta Ingila. Wannan ziyara ta ba da dama mun tattauna tare da su, mun ga yadda suke tsare-tsaren samar da ilimi a aikin jinya da ungozoma, sannan ya za a yi mai gibi a mai kariya don ya inganta ya yi daidai da tsarin duniya. Sannan mun koma bincika mun gani ya suke yin yi ma waɗansu kan karatu rijista, kuma sannan ya aka kariya da masu son su lalata aikin jinya, sannan irin hukuncin da za a biyo musu. Duk waɗanda mun tattauna su, sannan kuma sun haɗa mu ne da suke gudanar da waɗannan abubuwa.
Ta ya wannan ziyara za ta amfani Najeriya da kuma hukumar kula da aikin jinya a Najeriya, kasancewar akwai ma'aikatan jinya da dama daga Najeriya da suke aiki a Birtaniya?
Wannan ziyara za ta umarni Najeriya. Mun ga yadda suke ayyuka, kuma sun aminta da cewa za su ba Najeriya taimako ta ƙarin mishi training na ma'aikatan jinya da ke kula da karantar da ma'aikatan jinya na Najeriya. Sannan na buƙaci cewa kayan aiki na zamani ya kamata su ba mu su saboda mu sa ma inda muke ce ma demonstration rooms ɗin ma'aikatan makarantun da muke gudanar da ayyukan jinya na ƙasa baki ɗaya. Ke ga duk waɗanga abu ne wanda yake challenges ne wanda yake dole mu kula da su, kuma za a kawo manufar da za a warware waɗannan challenges ɗin.
Bayan wannan ziyara akwai taro da za ku halarta, kamar me za a tattauna a wannan taron?
Taron muna son mu tattauna cewa 'yan Najeriya da sun kaje can suka yi aiki suka samu horo na musamman, ya za a yi su dawo Najeriya su taimaka don mu inganta namu aikin jinya da ungozoma na Najeriya. Mu tattauna mu gani 'yan waɗanda 'yan Najeriya da Ingila ya za a yi su taho Najeriya su ba da gudunmawarsu daga makarantun da muke kula da aikin jinya. Shi na daga cikin abin da muke tattaunawa, kuma in Allah ya so za mu cimma matsaya da su.
Da yake su ƙungiyar su ce suke kula da ma'aikatan mu, kuma ma'aikata ce wanda za mu ba da dama. Ke ga daga nan in muka tattauna muka samu waɗanda suka aminta za su dawo Najeriya, za mu ba su abin da ake ce ma lasin su ya za su gudanar da wannan ayyuka su ƙara ma aikin jinya na Najeriya inganci. Yana ɗaya daga cikin abin da wannan taron da muka zo mu halarta bai cimma in Allah ya so, kuma an fara tattauna haka nan sun fara ganin fa'idar dawowa gida su ba da tasu gudunmuwa.
Kana magana ne kan ma'aikatan jinya 'yan Najeriya da suke can Birtaniya. Ya batun ficewar da wasu ma'aikatan jinya suke zuwa wasu ƙasashe alhali akwai buƙatar su a Najeriya?
To wannan kuma ke ga hakki ne, ina tabbata miki babban ministan lahiya yana nan tsaye kan wannan magana, samar da tsari na samar da dangantaka ya da 'yan ma'aikatan lahiya, ba ma'aikatan ya ɗaya ba, don ba ma'aikatan ya ɗaya kai ta ba. Yadda za a kawo gibi ko kuma za a kawo tsare-tsare in kana son ka fita, to miya ƙa'idar gwamnati ƙasa da za ta aza.
Dr. Faruk Umar Abubakar Wurno, babban magatakardar hukumar kula da aikin jinya da ungozoma a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna a Najeriya, inda yayin da matsalar hawar farashi da tsadar rayuwa suka sanya al'ummar ƙasar a gaba. A jihar Kano, 'yan dako ne su ma suka shiga sahun 'yan kwadagon da ke nema a yi musu ƙari kan ladan aikinsu. Sun ce duk da tsadar rayuwar da ake ciki, amma ana ci gaba da biyan su kuɗin dakon kwalin garin sabulun wanki akan ₦5. Sun bayyana mamaki cewa hatta kayan da suke saukewa ya tashi, amma kuɗin dakon su ya ƙi ƙaruwa daga abin da aka saba biya tsawon shekaru a baya. Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawan ya leƙa sashen 'yan dako na kasuwar Singa a birnin Kano, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nan ina tsaye a kusa da wata babbar mota a kasuwar Singa cikin birnin Kano. Wannan mota makar take da garin sabulun wanki kwali-kwali, 'yan dako suna sauke shi. Kusan mutum shida ne ke wannan aiki, ga rana duka sun yi gumi suna dai ta fama. Wasu na saman motar suna sako da kayan, wasu kuma na karɓa, wasu kuma na lodawa a kura ana kaiwa sto. To sai dai duk da wannan wahala da faɗi tashi da suke yi, kuɗin aikin bai taka kara ya karya ba, inda 'yan dakon ke cewa akwai aikin ma da ₦5 ake biya.
Sunana Ibrahim Usman, a nan kasuwar Singa nake. A yanayin wannan aiki namu da muke dai tun daga kusan shekara 10 baya ba, farashin dai da ake biyan mu shi har yanzu shi haka ake biyan. Yanzu ka kamar misali wannan kayan muna sauke shi dukkan taɗe tana ɗauko katan 1,000 naira biyar biyar kuma ake biyan. To in kai kwambatin za a kuɗin ₦5 a raba mutum shida muna aikin, za a kuɗin ba sa iya isar mutum ya gudanar da al'amuran da yake ko a baya ma. To barantana yanzu wannan yanayi da ake ciki na wannan rayuwa. To abu ne inda rayuwar nan kuma ta sauya ta yi wahala, mun buƙaci a yi mana ƙari akan hakan, amma har yanzu abin ya ci tura. Kusan tsawon wata ɗaya kenan muna ta fafutukar yadda za mu samu ƙari akan yanayin wannan aikin namu, amma abin har yanzu shiru muke ji.
Gaba kaɗan wata babbar mota ce ake sauke batir. Aminu BC Fage yana cikin masu wannan aiki.
Batir ne wannan R6, yana da nauyi sosai. Yadda muke sauke shi a haka ₦10 ake sauke shi fi sabilillahi, kuma ya wuce ₦10. Yadda komai yake tashin farashi, ya kamata a ce mu ma leburori an ƙara mana wannan harka, saboda duk abin da muka samu da mun sai kwanan shinkafa kuɗin mu ya ƙare.
Kamar a yau za ka samu nawa haka?
A yau a haka kaga aikin mutum 10 ne, amma kaga mutum shida ne suke yi saboda yadda za su samu abin su more shi da hujja.
Na ga ko rabi ma ba ku yi ba.
Ko rabi ba ba saboda yanayin wahalar shi, kaga yadda yake.
Yanzu kun sauke sai kun kai shi to?
Yanzu sto ma muke kai shi kuma mu raba a shago duk a ₦10. Gaskiya ba mafita a wannan harkar. Ya kamata a yi mana adalci, mu leburori muna cikin wani yanayi.
Abubakar Inuwa yana da mace ɗaya da 'ya'ya takwas. Ya ce abin da ake ba su sam baya isarsa da iyalinsa.
Muna sauke tirelar gishiri, sun fulawa da sukari. Akan biya mu ₦30 30, wadda in ta ɗauko 900 ana biyan mu ₦30 30. Muna yi kamar mu 10, muna ɗan raba 1,800 da 2,000. Kuma ga yanayin rayuwa yadda ya shiga, abubuwa sun yi tsada. Ba sa kuɗin da ake bamu na aikin ba sa isan mu biyan buƙatun kanmu da na iyalinmu.
Amma kun taɓa neman a ƙara muku haka?
Eh, mun yi yunƙurin a ƙaƙƙara mana to, amma abin baya kaiwa ga manyan namu, sai a daƙile mu.
Iyalinka nawa?
Iyali na takwas.
Kana da 'ya'ya takwas da mata ɗaya kenan?
Mata ɗaya na.
Ya kake rayuwa da wannan ƙaramin kuɗi?
Eh to wallahi a cikin haka dai ake haƙuri, cikin taimakon Allah dai Allah yake taimakawa ake rayuwa a cikin haka.
Alhaji Musa Ibrahim na banki, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa ta Amata, ya ce suna sane da wannan matsala.
Kuma nan ba da jimawa ba za a samu mafita.
Allah ya taimake mu, mun samu haɗin kan iyayenmu manyan kasuwa, sun ba mu haɗin kai sosai kuma suna ba da shawarwari saukewa da lodawa ya zama cewa ko dai ba a biya ₦100 ba, a biya su ₦80.
Zuwa yaushe za a yi haka?
Eh, in Allah da tunda dai Allah ya kawo mu ita wannan gwamnati, muna nan muna tsare-tsare, ba da dadewa ba wannan sanarwa za ta fita, kuma su kansu za mu zauna da leburorin mu gaya musu cewa to fa yanzu kar su ga cewa an yi wannan ƙarin su ɗauka cewa tabbas duk wani mutum da ya kawo wani tsari na ha'inci da wani abu, to ba fa za a yadda ba zai biya wannan kayan da ya bata hannunsa ko wani abu.
Bayanai na cewa an shafe lokaci mai tsawo leburorin suna fafutukar a ƙara musu kuɗin dakon, amma wasu gaggan 'yan kasuwa sun ƙi bayar da haɗin kai a aiwatar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu a kanan ƙarfe 7 ne saura kwata, haka lokacin yake a Damagaram ta Jamhuriyar Nijar da Kamaru da Chadi, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ki gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar kawo ƙarshen ƙudurinsa na taimakawa Sudan dawowa kan turbar dimokuraɗiyya. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A cikin wannan makon ne wata takaddama ta kunno kai game da yunkurin sulhu tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin mulkin soji ta jamhuriyar Nijar. Bayan da ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Maitama Tuggar a cikin wata hira da BBC ya yi zargin cewa sojojin a Nijar tamkar ba su shirya sulhu ba tunda sun ƙi su saki tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, abokin aiki na Imam Sale ya tattauna da Prime Minister Nijar Ali Lamine Zeine, wanda ya mayar da martani akan wannan batun da kuma buƙatar Nijar na a yi sulhu da ƙungiyar ECOWAS domin ɗage takunkumin da aka kakabawa ƙasar. Ali Lamine Zeine ya soma wato ya soma ne da zargin cewa akwai masu hana ruwa gudu a kewaye da shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Na ce a kewaye daga shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru waɗanda suke mai da hannun agogo baya. To sai aka wayi gari yau ƙarara shi wannan minista ya fiddo kanshi. Mun haɗu da shi a can ƙasa mai tsarki, wato a Riyadh, inda na mishi magana cewa ya sha yin irin wannan maganganu bisa kafafun watsa labarai na musamman ma Turai ko Faransa, inda muna ji maganganun wannan ba ma jin daɗin su. Cancanta ba a ce yau ministan ƙasar Najeriya yana irin wannan maganganu. Kuma mu ji daɗin su ba.
Prime Minister, maganar da shi ministan harkokin wajen Najeriya da kuma abin da su ECOWAS ke cewa shine ku ba wa shugaba Bazoum dama ya tafi duk ƙasar da yake so a duniya, ba lallai sai an kawo shi Najeriya ba kamar yadda suke batu, alabashi sai a sasanta a cire muku waɗannan takunkumai da aka ƙaƙaba muku. Me zai hana a saki Bazoum ne idan ana so a sasanta?
Ina son saboda Allah da Annabi, kamun a yi zancen shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, a tuna da miliyan 26 mutan Nijar da 'yan uwanmu wanda suke arewacin Najeriya wanda suke wahala akan wannan takunkumi da aka kakaba mu, wannan baya da tushe ko kusa. Su sun wanda suka ɗauki wannan matakan sun sani babu a cikin kundin tsarin shi ECOWAS wato ƙuduri ɗaya wanda ya ba da izinin a rihe boda, a hana shigowa da magani, a hana shigowa da abinci, a cire wato wutar lantarki. Duk wannan abu ne wanda ya shahi talakawan ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya.
Amma shi yana magana kamar hakan wani martani ne.
Kamun a yi wani zance me zai sa ba a tuna da wannan ba?
Yana ganin amma
To kuma ina son ka sani, a cikin kalamomin shi ya nuna cewa ma ba a yarda ba ma a yi sulhu. Yo sulhu ya yi wanda manya-manyan malaman Najeriya wanda suka yi tawaga sau biyu ko sau uku suka zo nan, Sheikh Bala Lau da duk wasu manyan malamai wanda mu duk a nan ƙasar Nijar ba mu ga wanda suka yi su mutunci. Sarakan Najeriya, sarki musulmi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami da duk wasu masu hannu da shuni, duk mutanen arewa wanda suka abin ya sha musu kai. Ai a can Makka da na gaya mishi na ce waɗannan mutane suna ciki, kuma mu a ganin mu waɗannan su ne da su ne ake canza miyau, har muke tsammanin ma an karo samun hanyar da za a bi a fita daga cikin wannan ƙangi.
To kaji irin abubuwan wanda yake ni ina tsammanin ko bai da labari ne ko kuma raɗin kanshi ne, Allahu alam.
Amma abin da yake magana shine sharaɗin farko da su suka gabatar shine a saki shugaba Bazoum. Ko kuma kuna magana cewa ba ma kwa so a kawo wannan maganar cikin tattaunawa. Sannan hatta takunkuman da kake magana, ai an sa su ne kamar yadda shi ya faɗa, an sa su ne a matsayin martani ga abin da ya faru.
To ya gaya mishi haka.
Ba wai haka kawai ana zaune lafiya aka wayi gari aka kakaba wa jamhuriyar Nijar takunkumi ba, Prime Minister.
Wai ina so ka gane su waɗannan mutanen masu daraja, ai muna tattaunawa da su. Kuma muke tsammanin duk yadda za a yi za a zo a ciwo kan wannan matsala da take tsakaninmu. Kuma mu a yanzu zancen da ake fa, mutan Nijar hankalinsu ya tashi akan suna gani wai babbar ƙasar Najeriya yau a ce tsakaninmu ake jin mu. Ka ɗauka tun da aka yi wannan abun duk ƙasashen da suke kewaye da mu, ka ɗauki Mali da Burkina Faso suka yi abu biyu wanda za a zo a gani. Na farko suka ce ba su yarda ba da irin wannan rashin adalci. Na biyu suka ce wannan zancen yaƙi shi da yake yi, ai cikin wasu sanarwa da ya ba da ba ya ce za a kama hari. Ƙasashen guda biyu suka ce ba su yarda ba a zo a kama ƙasar Nijar hari. Wanda suke kewaye da mu ka ɗauka duk yawancin su ba wanda ya yarda irin wannan kalamomi da shi da yake fitar da su. Kuma ai inda an ci gaba da yanda ake son waɗannan mutanen da muke magana da su, wallahi tallahi ba abin da zai gagara a tsakankaninmu. To shine nake son a lura a gani, ba ma son tashi hankali tsakaninmu da ƙasar Najeriya da Nijar, duka ɗaya ne. Mu kan nan, mu ni kan na da nake maka magana, muna da tushe da Najeriya. Kuma duka ɗauki mutanen wanda suke cikin gwamnatinmu kashi kusan 90 da wani abu duk kowa yana da 'yan uwa a Najeriya. Kuma kuma kuna da 'yan uwa a Nijar. Kenan ya cancanta a duba a gani abin da ya shahi talakawa, abin da ya sha musu kai. Kuma wannan abu da aka ɗora ba wani abu ne ba wanda ake bin gaskiya ba, abu hanya ta gaskiya ba.
Yanzu ku menene matsayinku akan buƙatar da ECOWAS ta gabatar ta cewa a saki shugaba Muhammad Bazoum ya tafi kowace ƙasa da yake so a duniya?
Kai ma na ga alama baka tun tashin farko akwai sharuɗa guda uku da aka ɗora ma ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar fa ba da bulala ba aka tura ta zuwa ECOWAS, a cikin yarda ne da sulhu da komi. To duk da wannan rashin gaskiya da aka yi da rashin adalci da aka mata, aka ce wai za a iya a yi magana da ku sai kun yarda an zamna an yi sulhu an nemi mafita. Wannan sharaɗi ne na farko. Ga yana ma zancen mutan Nijeriya so nawa suka zo nan, mu ma mun tura ministoci sun kai huɗu suka tafi can. Kenan wannan sharaɗi an cika shi. Sharaɗi na biyu shine shi tsohon shugaban ƙasa da kake zancen shi. Ai ECOWAS suka ce ya cancanta tunda kafofin watsa labarai na Faransa suna cewa ba a bashi abinci, an muzanta mishi bashi lahiya kaza kaza. Suka ce tilas sai a bari in sun zo a je a gan shi. Ni ne ma na raka tsohon shugaban ƙasa Najeriya mai girma Abdulsalami da shi sarkin musulmi na Sokoto, kai har da shi ma president na ECOWAS. Muka je mu muka same shi a gida, suka ga lafiyar shi lau. Suka tambaye shi ya ce lafiyar shi lau. Sharadi na uku shine mu ba da misali wani lokaci ne za a yi na riƙon ƙwarya. Shi ma muka gaya musu muka ce ba a Nijar an sani ba a taɓa ba lokacin da ya taɓa wuce shekara 3. Kenan duk yadda za a yi 'yan ƙasar Nijar in sun zamna sun canza miyau za su fuddo lokacin da za a yi wannan riƙon ƙwarya a je zaɓe wanda Allah ya sa ya samu a bashi. Ba a yi maja-maja ba, ba a yi ba toge a wurin zaɓe. Kenan sharuɗa guda uku ɗaya na bin ɗaya mun cika. Muna jira ECOWAS su ɗage wannan takunkumi na rashin gaskiya da na rashin adalci. To kuma sai aka shiga wani zance can daban. A saki tsohon shugaban ƙasa. To shi tsohon shugaban ƙasa a ƙasar shi yake kuma babu abin da zai same shi. Kuma in menene ma 'yan Nijar su ne za su san yadda hanyar da za a bi a ciwo kan wannan matsala.
To ina fahimce ka, Prime Minister, babu batun sakin shi shugaba Bazoum kenan domin ci gaba da tattaunawa.
Kenan kai a ganin ka babu ɗage rashin adalci da ake ma Nijar.
Abin da shi ministan harkokin wajen Najeriya, eh, ai shine nake ƙoƙarin ba da amsa.
Ina ma tambaya. Ka rabu da zancen ministan harkokin Najeriya, wannan zai kawo matsala tsakanin mutane.
Abin da yake magana shine abin da yake magana shine idan babu maganar sakin shugaba Bazoum to tamkar ku ba ku shirya a samu mafita ba.
Ka rabu da shi wannan. Eh, ina son ka sani duk irin wannan kalamomin da yake tafiyar da su, wallahi tallahi kalamomi ne wanda Faransa take furtawa, shine yake aiki da su. Kawai mu a wurinmu kuma bai cancanta ba a ce ba darajar mutumin Nijeriya ba ne ya riƙa bin irin wannan kalamomi. Kuma in kusanci ne ma nike tsammani mun hiku kusanci da su, ba su ba suka rene mu, ba mu makarantocin su muka je. Yau abu ɗaya ne ya shiga tsakaninmu da su, rishin darajar ta muka ce to su bara mana ƙasar mu su tafiya su.
Shi ne wadi wannan matsala wannan. Kuma ku yanzu abin da muke so ka gane kai yanzu, kuma abin da muke so talaka Najeriya su sani, musamman ma mutanen Arewa, muna musu godiya tunda mun ga yadda suka tashi da sarakansu da malamansu da talakawansu da 'yan kasuwarsu suka ce ba su yarda ba.
Amma a
Wannan 'yan Nijar ba su iya su mance haka. Muna musu godiya a bisa haka. To ba ma so ya zamanto wani minista ya fito yana kawo.